To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, jakadiya alkhairi, gani na to daga gabas, yamma, kudu, arewa. Asma'u ce daga garin Kabuwaya, daga Rano, daga Makoda, daga Minjibir, daga Gezawa, daga garin Malam. Gani nan kuma Allah ya kani nan tare da bazawara ta soja a karo na uku. A shirin da ya gabata mun ji inda muka tsaya, a inda kika ce bayan ya zo nan za su tafi, a abokin shi ya sunkuce shi, ya ɗage shi, mu lokaci ya ɗage mu. To me ya ci gaba da faruwa?
Da ya ɗage shi, mutanen da suke zagaye da mota ana kallo, sai aka sa ihu irin alamun burgewa, matasa suna tafi, yara dai haka, kin san yaro da duk inda ya ga mai kaki. To da suka ga kuma an yi bada wannan haka, su suna tsaye da hula kwano a kansa a mota, shi kuma yana gaban direba ɗaya abokin nashi. Yara suka ringa bugun wannan ɗin, ai nan da nan ƙawaye na suka zo, gaskiya ne wance kaza da kaza da kaza da kaza. Haka dai abin dai ya dai bada dai fashion a lokacin gaskiya. Ya ka san kamar wani a fim haka. Sai suka tafi. Sanda suka tafi wajen bayan sallar isha sai ya kira ni, ce mun zo mun cika muku unguwa da hayaniya, ina fatan dai ba a shiga muku da gida da ana ta damu ku da surutai da tambayoyi ba. Na ce kai ma ka san wannan dole. Ni ce kawaye a lokacin ma ina tare da wasu kawaye na su biyu, sai suke zalata suke ta angon ne ba mu shi muga san ce ba san bayar din ba. Na ce sanan a je a ƙwace min shi. Na ce yana jin mu sai ya dariya, ya ce a wadda kawayen naki? Na ce eh, ba za su ji muryar ka ba. Sai suke ta ke ba baki da mutunci kaza da kaza da kaza. To ai mu ma da sa ranar mu aka. Na ce to ai rana aka saka.
Tunda ba aure
Eh, na ce tunda ba aure ba dai ai rana aka saka, kuma kun zo mun kuna ce min ai ya burge ku kaza da kaza da kaza, sai in sanya. Na ce wallahi ba zan haɗa ku da shi. Sai suka ce to mu ma ba ma so, mun ji ma murya kuma yayi mana mun faɗa, amma ba ki da mutunci har da mu ɗan kaza. Haka dai muka gama dai zolayen mu muka dai gama dai wasan mu dai da zolayen mu dai haka dai da su dai. Shi ma dai haka na ja gefe muka gama magana da shi, muka yi sallama. Lokacin da ya ɗiba, da suka ɗiba za su tafi sati ɗaya na matan da tare suke da oga. To lokacin ya kai, bana mantawa, yayin shi sai ta kira ni, sai take ce ai wane wane ya zo gida ya ba da labari an musu tarbar mutunci kaza da kaza da kaza, sannan baba ma kuma an haɗa mutanen da za a zo gida, dan Allah an faɗa a gida kaza da kaza da kaza. Sai na ce to shikenan. Na je na samu na faɗa a gida. Sai ake ce min wata rana za, sai nake cewa ni dai bata dai gaya min rana ba, amma ta ce min a cikin satin nan ne. Sai yaya mu sai take cewa to ai ya kamata a ce da yake da yayata lokacin ba wannan wadda take barikin ba, wata daban ta zo gidan. Sai take cewa to ai ya kamata a ce ba ni dai ita dai a waya. Sai na kira ta, sai na bata, sai take cewa baban ya ce ranar Laraba. Sai ta ce to shikenan, Allah ya sa su zo a sa'a. Ta ce amin. Sai take cewa ke ma yar uwarta ce, na ji murya ku kusan iri ɗaya. Ta ce yar uwarta ce ni. To da ike waccan ita a ɓangaren familin baban mu take. Sai take cewa ai na ji murya, jinin ka dai baya buya. Suka dai hira su dai ta manya dai haka. Su ta miƙo min waya, ana igo ba za su zo. Sai ya ta sai ta ya kamata a ce an ɗan yi cincin haka, an ɗan yi musu dai. Sai eh ba mu. Sai take cewa to ba za a yi ba, ke za ki gaya mana abin da za mu dan gidanku? Sai ta yi dariya ta ce ba ai wai tunatarwa na yi. Ta ce to a'a, mu ba mun fiki hangen nesa ba, baki za su zo ne haka ba a yi musu tarbar mutunci ba. Sai take cewa to wai ya aka yi da wancan ne?
To shine ani ba na son tambaye shi.
Sai take cewa ai ta riga ita ta riga ta yi zuciya, kuma sannan baban su ya ce ko da zai ji magana ka a gaya mai yanzu, a bari sai in wa'annan sun zo sun tafi. Sai ta to amma dai ya kamata a gaya mai. Sai ta to baki ji babanku ya ce a bari sai sun zo sun tafi, za a gaya masa mana ai ko dan saboda kan mu zama ƙananan mutane, tunda ita an tambaye ta, ta ce ga wanda take so, ai zaɓi mu ma muka bata.
Shine ai.
Daga ni sai ita a ɗaki, tunda ni uwa ce da bata zaɓi, tana son wancan. Ta ce ita ba wai bata son sa ba, ita wannan halin nasa gaskiya take tsoro, tunda ya kasa daina, ya bari zuciyarsa ta rinjaye shi.
Ga kuma giant ya faso. Mai kaki.
Mai kaki. Wallahi ta ce to kin ga gaso da ya shigo, ta ce mu za mu zo haka kawai, shi sa muka sa ta a tsakiya aka tambaye ta, kuma ta ba mu amsa ita gaskiya tana son shi. To kin ga wancan haƙuri dama ya riga ya zama lazim a kansa. Ka dai abin da za a yi dai ranar Laraba da ta yi suka zo, ba ma na nan in lokacin barin gidan ma na yi. Suka zo aka yi dai maganganu haka dai. Baba ya ce to babu matsala. Aka ajiye biki a lokacin bayan sallah da sati ɗaya. Bayan kwana 2 tsakani sai ga wannan saurayin nawa ya zo gida.
Da ya zo gidan sai aka hana ma sauraron sa kwata-kwata. Bayan sun gaisa da iyaye na haka dai ya saba, tunda kin ga dama na ce miki dan gida ne. Da ya ga dai bai ga girmata ba kuma bai ji motsi ba. Da dai yana ta baya so ya tambaya, tun sai ya tambaya ina wance. Sai aka ce masa ai bana jin daɗi, ina kwance. Me ya same ni? Ba a gaya mai ba. Mamu ta ce to ai zazzaɓin ne, ka san in ya zo ba sallama yake ba. Yanzu zan iya ganin ta? Mamu ta ce bacci take yi, ta sha magani ne tana bacci. Ya ce to zai iya jira. Mamu dai bata ce komai ba, ta ce to shikenan. Aka je aka kame abinci da ruwa. Ya dan ci dai abin da zai ci. Can na tashi na ji muryarsa, sai na ki fitowa in yi uzure uzure na ci gaba da zama a ɗaki. Babu ta ce to kin ji dai abin da yake faruwa, wa na gayi can. Ya kamata a ce ki je ki same shi ku yi magana da shi ta fahimta. Na ce ni wallahi ba zan iya saurare shi ba. Muna cikin haka ita sai ga kiran wannan sojan yana ta kira na. Yana ta kira da kira ni su uku saboda muna magana da babu, sai baban da ta fuskanta sai ce ki ɗaga mana. Na ce to ai kin ga ta katse. Ina ƙoƙarin zan ɗauki waya in tashi sai kuma kira. Ce amarya ta ya yake muryarsa mai sanyi in kika ji. Amarya ta. A shi ma wannan ɗin fa nawan fa, shi ma wannan fa tsohon saurayi na shi ma fa haɗaɗɗe ne fa in kika gan shi. To amma gaskiya da yake kwarjinin soja daban yake gaskiya. Kuma shi matsalarsa wannan misunderstanding ɗin da muke samu da shi, bai iya yanda zai tafiyar da mace ba ne.
Ya kasa.
Ya kasa. To kuma ka zo ka auri namijin da bai iya control ɗin zuciyarsa ba, kin ga ai da matsala. Duk sanda mace take maka, in dai ba za ka iya tafiyar da ita ne ya kamata ba, wallahi sai kun samu matsala. Kai wannan sai na ce to na fito dai haka muka gaisa, ki ji daɗi ban ce i wallahi kaza da kaza da kaza. Ce to ni zan tashi. To sai da zai fita sai babanmu sai yake cewa a'a dan zauna mana, ya zauna. Haka dai baban mu fara mai da nasiya dai haka dai da jin ra'ayi dai haka, ya ce to kaji kaji abin da ya faru. Kansa yana ƙasa tun da babanmu ya fara bai ɗago ba. Wallahi ɗago wannan da zai kawai sai ga hawaye.
Shi ɗin.
Shi ɗin. Sai kuma jikin babanmu yi nisa. Sai jikin babanmu ya sanyi. Ya ce amma baba ai kamata ya da kamun hakan har ta saurari wani, kamata ya a ce an ji ta bakina. Sai ya ce to ai an ji ta bakin yarinya.
Tunda ita ce.
Tunda ita ce da kanta ta ce ai abin da kake yi mata yasa da wannan ya fito ta kuma ta bashi dama. Kaga ai nasiyar da nake ta yi maka kenan. Nake cewa ka daina ɗaukar abu da sauran fushi, ka daina yanke hukunci kai tsaye. Idan mace ta riga ta aminta da kai, to ta aminta da kai.
Gaskiya.
In kuma ta riga kai mata abin da ka riga ka fice daga ranta, su mata sai a hankali.
Gaskiya.
Mace mata yaƙini ne da su. Mace ta ce tana yin ka tana yi, ko baka da ko kwandala. Abin da nake so ka gane kenan kai kuma da ike da ƙuruciya, in kuma ba ta yi ba ta yi.
Kuma ba ta yi, ba ta yi, Gaskiya ne.
Da take yanka 100% a nan ai ba ta shakkan ma ta bayyana. Duk muna jin hirar da cikin ƙawayenta suka zo, in wannan ta ce ai saurayinta kaza da to da ka zo ka canja ɗin nan saboda kishi, kaga kai ka canja ta lokaci ɗaya. Ba mamaki akwai abin da Allah yake nufi da haka. Matan mutum kabarinsa, wani baya haihuwa 'ya'yan wani. Zaka iya ka auri mata wani amma 'ya'ya ba za ka iya ka haifi 'ya'yan da ba naka ba. Ya kasa tashi fa. Sai baba mu sai ta to ko kanwata gashi kaza da kaza. Ya ce in wallahi baba, ya ce ba zan iya ba. Ce ba zan iya ba, ka yi haƙuri. Amma ni dai ita ɗin dai, amma tun da hakan ta faru shikenan. Sai ya tashi babanmu sai zuciyarsa kare ya ce dawo ka zauna, ya zauna ya ce ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Ya tashi ya tafi. To ni ma a lokacin har ga Allah sai na ji zuciyata haka ban ji daɗi ba, ta ɗan karye. Saboda haka Allah nace ba na son sana na yi ƙarya, amma tsorata na riga na gama tsorata da shi ne. To na ga a gida ma ga abin da yake yi, to ina ga in an yi aure yana ganin kamar ni da shi ai mun riga mun zama ɗaya, zai iya tunda shi miji ne ma a lokacin ma zai iya yin abin da ya fi haka, tunda zai ringa tunƙawo ai shi miji ne. To yau da gobe kuma sai Allah gaskiya, duk zuciya tana son mai kyautata mata.
Sosai.
Yawwa, kuma inda na yadda matan mutum kabarinsa.
Sosai.
Wani baya haihuwa ƴaƴan da ba nasa ba, wani zai auri mata wani amma ƴaƴa ba za ka iya haihuwa ba.
Sai naka ke.
Wannan rabon ni kawai kowa abin da ya riga ya sa a ran shi, wannan rabon shi ya hana in auri wancan. To aka yi wannan dai tunda dai ita fa dai wajen sati 2 ba waya ba komai.
To yana can yana jinya kansa.
Sai ga kanwarsa ta zo ta ce an kwantar da wani a asibitin kaza.
Allah sarki.
Yana ɗaura alwala ya tashi kawai yanke jiki ya watsa mu tai sallallami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai Alhaji ko fasa za a yi da wannan ne a ɗaura auren a ciciya ran yaron nan. Babanmu dai bai mata magana ba, ya ci gaba da sauraron ɗan aiken.
A wani asibiti kace? Ya ci gaba da faɗi. To a yanzu ina ga ba ma tunda ba wani abin da ke ba, kawai mu juya mu tafi kawai. Kuma in kun gama abin da kuke yi ku zo ku same ni. Muka gama, ni dai ce ba zan je ba. Ba mu ta ce to akan me zaki ce ba ki je ba? Na ce gaskiya ba zan iya zuwa ba, zuciyata za ta iya karyewa. Na ce gwamma in ya samu sauƙi sai in je gida in masa mai sannu, amma gaskiya yanzu ba zan iya tafiya asibiti. Mana a cikin wannan magana sai ga wata ƙawata ta shigo, ta fuskanci abin da ake yi dai, ta ja gefe da ita dai ta shiru. Ita dai bata ce sai ta Allah ya ƙara sauƙi. Bayan sun fita sai take cewa Allah sarki, shi yawa kansa kuma wallahi, kuma shi ma wallahi tallahi ba ƙarya, wallahi wallahi shi ma gashi ba ƙarya wallahi.
Ki manna mata shi.
Ita ma saurayinta da sa ranar ta to aka.
Inna lillahi.
Kin gani da sa ranar kuma shi kin gani shi ni yake so.
Ga kwanan to ai yadda na tana Haka ne ba fa.
Kin gani? Ni tun kin ce ga kanwa.
Wane wallahi ba a yadda.
Shine tunda shi ne.
Kowa ne dama ya so.
Wallahi tallahi in gaya miki, ɗauran aure na ma sai ya bar garin ma lokacin da ya ji ma an sai ya bar ma garin ma. Ya tafi can garin su, can garin su ya tafi ya can. Wallahi bai dawo garin nan ba sai da ne shekara 3 da aure.
Allah sarki.
Yara kuma a lokacin shi ba ko tunanin auren ma baya yi. So aka gaisa, babu mai yake cewa ai ko ba aure tsakanin mu ai da zumunci. Ai shi mai iya hukunta ni ne in nayi abin da ba daidai ba. Dan haka ya ce ai baba ba komai. Ya ce yanzu tana wani a ina mijin yake aiki? A wani baraka muke zama? Baban mu ya gaya mai.
Kafin bara kuma aikin tsallako mana.
Na?
Yauwa, kafin bara kuma kin tsallako mana. Bayan tafiyarsa ba shi da lafiya, kafin mu ji dawowarsa ya kamata mu ci gaba da jin inda soyayya ku ta ci gaba da tafiya da shi soja.
Ito bayan kin ga manya ta riga ta sun riga sun shiga cikin magana. Muna waya da shi, muna komai, kuma yana zuwa garin nan. Duk da dai kin san lokacin soja ba kamar na civilian ba ne ba. Haka wani lokaci in wata 2 ma 3 bai zo ba. To dan lokacin da aka sa rana aure na ma da shi so ɗaya ya zo. To tun da dai ya tafi dai da aiki ya kan kama a can, tun da kin ga dama shi ba nan yake aiki ba. To sai lokacin biki kuma. Lokacin biki ya zo an mai kara gaskiya sosai, saboda sojojin nan da suka zazzo mu tsakani ga Allah ni a nan ma na daɗa sanin wasu manyan sojoji a ciki gaskiya. Na ce in ba rabon da hanya ta fi me ake cewa, na ce in ba hanya ba a ina ma ni zan iya tsayawa a cikin irin wa'annan sojojin, a ba zan iya ba. Aka zo aka yi ɗaurin aure dai aka gama. To dan ban ban maganin nan da shi ba sai da bayan ɗaurin aure da kwana 4 an kintsa. To da ƙanwar babana da ƙanwar babata sai kuma yayin nan tawa, su ne aka haɗu aka yi min rakiya can inda yake aiki. Gaskiya dai to alhamdulillah za a ce, don shi wannan tsohon saurayin na ma sai da na yi aure ma na haihu ma na ma na ji an ce ai shi ma za a yi bikinsa da wata. Dan gaskiya ita ma haɗa su a kai, saboda har ga Allah kwata-kwata ba ma shi da niyyar yin auren. To da aka ga dai yana da aikin yinsa kuma yana da mahallinsa, aka ga to abu tunda Allah ya riga ya ikonsa ya haƙuri kawai. To aka samu dai aka yi auren. Bayan an yi aure gaskiya na ga kulawa, na daɗa tabbatar da cewa gaskiya shi ɗin namiji ne ɗaya tamkar ya goma gaskiya, saboda soyayyen ma da yake mun ma kamar auren ma, to da aka yi auren ma sai na ga soyayya da yake mun ma ta ninninka waccan gaskiya tsakani ga Allah. To aka zo dai rayuwa dai sabuwa dai, aka zo aka yi rayuwa dai, an yi rayuwa, an yi zaman aure gaskiya, zaman aure wanda da ƙyar ne zan iya kankare rayuwa da muka yi da bawan Allah nan gaskiya, saboda an yi zama na amana, an yi zama na sanin darajar juna, an yi zama na sanin ciwon ɗan uwa, an yi ga dai shi nan dai ya zame mun uwa, ya zame mun uba. To haka dai an kai sabuwar amarya cikin bariki a shigo. To a masu shigowa haka sai suke cewa gaskiya tun yan uwana suna nan ma gaskiya wance ta yi sa'ar miji. A cikin ma mutanen da suke baraka ɗaya ma da shi ma kenan, ai na yi sa'ar miji. Haka dai suke ta dai yaban shi dai haka gaskiya. To kuma ba ne na tabbatar da abubuwan da mutane suke, dan abubuwan ma da suke faɗi ma sai da rayuwa ma zama zama tsakanina da shi sai na gama abubuwan da suke faɗi ma ya fi kawai dai sun shata abin da suka san za su iya ne sun faɗa a kansa. Amma inda nake tare da shi zaman aure gaskiya abubuwan da suke faɗa a kansa na gari ya wuce ma wa'annan abubuwan da na ji suna faɗi. Yan uwana dai aka yi min dai nasiha dai haka in riƙe miji dai haka. Bayan na ci kuka na riƙe suna ba za su tafi ba dai. Da ƙyar dai aka samu dai, dan ba a ranar ma suka koma ba sai da suka yi wajen sati a nan da yake gurin namu babban guri ne gaskiya. To.
To kuma tunda kin ga babban soja ne, kin ga gurin su ai daban da na saura. Dan gidan ma ba za ma ki san wani yana ciki ba gaskiya. Bangaren su daban, mu ma kuma namu daban. Haka. To lokacin dai an dai yi ƙuruciya dai har Allah ya sa dai aka zo kuma aka mallaki hankalin kai. To ya zo ya tafi wannan Liberia, ya tafi Sudan, sai Bakasi. To tafiya shi ta wannan da suka dawo daga UN ɗin nan, to suka je Bayelsa. To lokacin da suka je Bayelsa na je gaskiya. Saboda ya nemi in je, muka je ni da wata matar abokin shi, sai kuma wata ita ma Kiristan, duk dai barikin mu ɗaya dai. Muka tafi tare. To sai da aka zo gaɓar ruwa, ni ne ke bana shiri da ruwa. Na ce gaskiya ba zan iya hawa kwale-kwale ba. Aka yi aka yi da ni, saboda ni ko ruwa bana ɗiba a rijiya. In dai zan sa kaina a cikin rijiya to akwai matsala. Sai da aka zo wannan kwale-kwalen na ce ya fi son fa ina da matsala, bana son ganin ruwa. Amma kuma yanzu a kawo ni bakin ruwa, si sojojin da suke gurin suke duti a gurin sai suka ce madan haba sai ka ce ba matar soja ba. Na ce ajiye ta maganar matar soja, kowane ɗan adam da lagonsa a rayuwa, kuma kowane ɗan adam da irin matsalar da yake da ita.
Gaskiya.
To ai ba abin da zai faru da ki, ki sa a ranki tunda biyayya aure kike, ba abin da zai faru da ki, ki hau kawai da zuciya ɗaya kawai. Sai wannan kirista ɗin sai ta riƙo hannuna ta ce wa in cire hijabi na ɗaura fuskata. Ita ma ɗaya wannan musulman sai ta ce in zauna a tsakiya, sun ce ai ko me ko cikin ku zan koma ba zan hau ba. To sai ya sa dariya ce yanzu madan yanzu ba za ki hau ba, awa 3 ne fa ba yawa. To Eh, to mun isa ma Bayelsan a lokacin ma ana kiran sallan magariba.
Awa 3? A ruwa za ku yi awa
Kuma a ruwan za mu yi awa 3. Aka yi aka yi, na ce wallahi ba zan hau. Sai ya kira shi a waya ya haɗa ni da shi, ya ce ya dai yi min kalamai dai masu daɗi dai haka dai. Ya ce ki hau ba matsala. Na ce ni dai gaskiya ba na son shiga cikin ruwa. Ya ce don Allah ki hau. Na ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce to ba shi waya. Ya ba shi. Ya ce shi zai zo yanzu, zai zo ya taho da ni. Kuma fa can inda suke a bakin gaɓar ruwan fa duti suke yi. Amma ya gwammace ya taho ɗan ya zo shi ya saka ni a ruwan mu tafi.
Ku tafi.
Ya zo ya zo. Ya zo da ya zo haka da bindiga sa a rataye tun da duti suke a bakin ruwan. Yana zuwa ya tsalle ya duro gaban mu ma daga cikin ruwan a cikin jirgin ruwa.
Awa 3.
Awa kawai sai maza ya sakalo na haka. Ya ce zo mu hau ba matsala. Ya ce sa kanki akan kafaɗa ta ba matsala. Na ce ni dai ba zan iya hawa ba. Zan yi kuka. Ya ce dan Allah ki hau ba matsala. Da na ga ya tsare ni da ido na ga kwarjin. Na rantse da Allah yana ta lallashi na. Yana ta dai ya rasa dai da maganar da zai amfani da ita dai.
Wajen rarrashi.
Wajen lallashi na.
Ki hau kwale-kwale.
In hau kwale-kwale. Abin da ban taba ba a rayuwata. Kawai.
Wanda ake hakan kwale-kwalen?
Kwale-kwale.
Wanda ake
Kwale-kwale sosai nake gaya miki.
Shi tafiya awa 3?
Taɓeja.
A cikin ruwa gaskiya abin da tsoro. Ni ma gaskiya fa harkar ruwan nan.
Taɓa.
Da sauƙi.
Ai in gaya miki wallahi kai sakale ni na gaya miki. Su wannan wanda muka tauri sai suka zama abin kallo. Oh Allah mai iko kaga ya zo sakale matar shi. Ai ko sauraron su ma bai yi ba.
Ya iya kwale-kwale.
Suka hau Yadda da ni a cikin kwale-kwalen nan.
Lalle kin
Na rantse na ce wallahi da ka gaya min da ruwa Allah ba zan zo ba. Ya ce ai na san ba za ki cutu ba ne. Kuma na san in na gaya miki da ruwan ba ki zo ba, ni kuma ina da buƙatuwa ki zo ɗin.
Allah sarki.
Shi sa ki gana ya kan ki haƙuri ba komai. Ai kin ga tunda muka yana makale da ni fa in gaya miki.
A cikin ruwa.
A cikin ruwa. Su ma su so ana ta tafiya. Kin ga yanda kika san a rami nake wani irin shu jirgin sai sama aka sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi ni da ku tsaya sauka zan yi.
Ai da ki sauka a tsakiyar ruwa.
A ciki kuma ya riƙe ni kam. Ya riƙe ni kam sai ake sorry ki haƙuri ki haƙuri my wife kin ji yana ta yi min dai kalaman soyayya dai haka ne saboda Kala kala kalaman soyayya kala kala su dai wa'ancan ƙayan na sai suka zama 'yan kallo.
kalamai. Ai dole su zama kowace ba nata.
Kowace ba na ta.
Jihadi ta shiga ruwa ke kina nan.
Su kuma ga yadda aka mun gata.
Eh.
Shi ya ce tunda ina tsoro zan kuma duk suna tare da mazajen su fa inda suke.
Shi ya taho.
Shi ita
To ai ya san yanayi su ba su ji
kuma ya san yanayi. Su ma sun tsorata wallahi sun ji tsoro wallahi amma ba kamar ni ba gaskiya. Saboda kin ji jikina da yake nan da na ido da na ya kaɗe ya jawurfa.
To kuma lokacin mu ya kaɗe ya tsaya ma sauraro sai dai kuma mu tara a shiri na gaba.